Ina ruwanki da zuwansu? Me yasa da kika bi kika damu?
Taɓija. Ai wallahi dole in damu. Kin ga dai dole in tafi gida tunda dai ba a nan zan kwana ba.
In kin ga kin fita daga ɗakin nan, taɓi jan to gobe ta yi ba inda za ki muna nan ni da ke a nan za mu kwana.
Ah, you must be kidding me. Kin ga ni tafiya ta zan yi yau. Ba zan kwana a nan ba. Ta za ta sabu ba.
Waye ne?
To ko su Habu ne suka yi mantuwa ne?
A wannan lokacin me za su manta?
To ban sani ba, su kaɗai dai nake expecting. Amma ina zuwa. Bari in je in gani. Wai waye ne? Ina zuwa mana.
To, wai nan kuwa tsohon daren ne. Hello? Samira, menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me? Su waye? A mota? Ina Mubarak ɗin? Eh? Ke kina ina? Rage murya, rage murya, kina ina ke? To kashe waye ki sa a silent. Sa a silent. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam kayi shiru.
Haba Murja, me za mu yi a cikin daren nan yanzu? Mu zuba sarauta Allah ido.
Ki yi haƙuri mana. Kin ganna a zaune nake ne alwala ina ta salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ni waya.
To.
Samira, ba na hankalinki nan. Kin gane? Kuka ko wani tashin hankali ba shine zai miki musibar da ke ciki ba. Saboda yanzu ina so ki kwantar da hankalinki zuwa gobe da safe. Yawwa.
Hankali kan ina zai kwanta? Ina ta ga kwanciyar hankali in ban da abin
Ki yi haƙuri zuwa gobe da safe. Kin ga ko gajiyar bikin nan biki warware ta ba.
Na ce ka je ka ɗauki buta kai alwala kai sallah. Malam kana da matsala, baka damu da ijtihadi ba. A kwaramniyar duniyar nan fa dole sai mun riƙe makami, tarbi da Qur'ani. Shine makaminmu. Ka ɗauki buta kai alwala ka zo ka riƙe carbi mu gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halin da yake.
Yanzu ki bar wayan nan a wajena, ni zan ji da ita. Kin gane? Kuma na yadda ko me ya same ta ni na ɗauki laifin. Ki yi haƙuri zuwa gobe da safe. Yawwa.
Allah dan sunayenka tsarkakakku, dan alayenka da sahabbanka Allah. Allah dan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ah, sanda zuwa Mubarak. Mubarak, ina ka shiga? Tun jiya baka kwana a gida ba. Hankali na duk ya biya tashi.
Ki fara tattara kayanki daga gidan nan, nan da 'yan awowi kaɗan za mu bar shi.
Wani abu ne ya faru?
Ki yi abin da na ce da ke kawai.
Baka gaya min me yake faruwa ba haka kawai? Sai ka ce in tattara kayana mu tafi? Mu tafi ina?
Ki yi abin da na ce da ke kawai, domin ba mu da wadataccen lokaci.
Ka fahimtar da ni mana. Dan me zan kwashe kayana daga gidan nan? Da wace hujja?
Ina za ka? Eh? Ina za ka? Sun sai ki riƙe hannunsa gaba ɗaya. Ina za ka? Ofis za mu kai. Ko ba ka ji ba? Ofis za a kai ka. Ba ka magana kuma ne kai. In mun je ofis ka zai da
Ka ce a rayuwarka baka taɓa yi wa kowa sata ba.
Haka ne yallaɓai. Tun da nake a rayuwata, ban taɓa taɓa kayan kowa ba, kuma ba na fata a ƙarshen rayuwata in ɗauki wannan mummunar ɗabi'a.
Kana so ka ce jami'an tsaro za su yi maka ƙazafi ne? Yes, come in. Thank you, sir. Mubarak, ka san wannan?
Eh, na san shi.
Na ji daɗi da kai saurin cewa ka san shi. Yanzu ka tabbatar min da cewa kai ɓarawo ne.
Yallaɓai.
Kar ka ce mun komai, ka rufe min baki. Na ji labarin da kai wa tanda da kuɗina.
Abubuwa gaya masa abin da ya faru ba ne?
Na gaya masa amma bai amince ba. Saboda abin da ya gani a gurin bikinka ya saba abin da ka furta ya faru da dukiyarsa.
Me yasa baka fito da bakin ka gaya min abin da kake tunanin shi ne zai yi?
Yallaɓai, in na zo ban san me zan ce maka ba.
Yanzu da Allah ya kawo ka hannu, za ka sami haka. Ka ji ko? Am fito. Yes. Ba kawo shi wani lokaci ne sai shi. Shi na so ki fito da dukiya ta da take. Dan sai.
Wannan shine abin da ya faru, Samira. Yanzu haka ma awa 3 kacal suka bani in tattara duk wani inawa inawa da yake gidan nan. Yanzu abin da nake so da ke, ina so ni da ke mu rungumi wannan a matsayin wata rubutacciyar ƙaddara da ta same mu a matsayinmu na musulmai kuma muminai.
Allah sarki. Tabbas ni musulma ce kuma ni mumina ce. Amma ka san me ba zan ɗauka ba? Ba zan ɗauki zama a gidan nan a matsayin matanka ba da sunan wani ƙaddara. A'a, ni ba san shi ba. Kawai zan tattara inawa inawa ka rubuta min takardar saki na in tafi gidanmu. Ko?
Samira.
A tsaya tsaya tsaya. Shi yasa fa ban ja ta da tsawo ba. Ba na son mu tsawaita magana da ni da kai. Ka shiga ciki ka ɗauko biro da takarda ka rubuta min takarda na mu tafi gidanmu tun kafin ka fara fuskantar masifata. Ba zan iya zama da kai ba.
Ok, kina tunanin ba wai don Allah kika aure ni ba?
Wannan kuma za ka iya sa loudspeaker kowa da kowa ka faɗa mishi. Na aure ka ne don kuɗinka. Kuɗi ya ƙare, soyayya ya ƙare, aure ya ƙare. Saboda haka kawai ni zan tattara nawa ka rubuta min takarda na tun kafin ka fara ganin bala'i na.
Ban aure ki don na sake ki ba, Samira. Amma idan akwai wani abu da kike tunanin zaki, ga fili ga mai doki, ina jiran ki.
Taɓija. Wallahi za ka ga yadda ake sukuwa a cikin gidan nan, Mubarak. Wa sai na kunno maka gobaran da ko ruwan maliya zaka shiga ba zai taɓa kashe shi ba.
Shikenan, ina jiran ki.
Alo Sadiya, kina ina? Dan Allah ki zo gidana yanzu yanzu, akwai wata wuta ne da ta kunnu. Ina so ki taya na kashe ta. To shikenan, sai kin zo.
Samira, na gaya miki mu tattara ina mu ina mu bar gidan nan tun da wuri, tun kafin a zo a ci mana mutunci a gidan nan, amma kin ki ko?
Ha. To wai kai idan ba kare ba ne ka sake ni mana ka huta.
Na baka nan da minti 10. A je gidan Mubarak da shi da iyalansa da 'ya'yansa da komai a fitar da su daga gidan. Minti 15. Jika.
Assalamu alaikum.
Ba zan saurare ka ba, kai da kai ku shiga gidan nan. Duk abin da ke gidan nan ku fito da shi, mun ba matanka minti 5 ta fita ta bar gidan nan.
Da Allah ku tsaya, ku yi mun bayanin abin da yake faruwa mana.
A ni ba wani sauraron ka da zan yi, kai ku je ku yi aikin ku mana.
Kai. Dakata.
Da wata hujja kake son ka hana mu abin da aka samu?
Ba ni da wata hujja, amma na san wanda kuke faɗa ya turo ku. Ba zai turo ku ku aikata irin wannan aika-aikan da kuke tunanin yi ba yanzu a gidan nan, saboda na san waye shi. Alhaji ba mutum ba ne wanda yake wulaƙanta mutum. Alhaji kuma ba zai sa wani ya wulaƙanta mutum ba, saboda ya san hakan saɓon Ubangiji ne.
Da wani dalili ne Alhaji ya saba ma Ubangiji don ya wulaƙanta maha'inci ko maci amana?
Ka san dai Mubarak ba zaman daduro yake a gidan nan ba, zaman sunna yake. Kuma na tabbatar Alhaji wallahi ba zai turo ku ku aikata wannan abun ba. Kuma kai kanka kamata yi ka sasanta ba ka hassasa wuta ba.
Ka ci sa'a da sai mun wulaƙanta ka a gidan nan. Kuma je.
Yanzu ba abin da za mu ɗauka kenan.
Kyale shi. Mare
Na gode ya ku.
Karka damu.
Na gode sosai.
Karka damu. Kwantar da Karka damu.
Na gode. Na gode.
Karka damu. Mu je.
Ne miki ne? Eh? Dukkin bikin matsa mun. A'a.
So ka tsaya mana ka ji.
Na tsaya. Samira, ina so ne ni da ke mu zauna mu gina wa kanmu kyakkyawar rayuwar da za ta amfane mu.
Ka ji. Ni ba zan iya zama da macuci mayaudari irin ka ba. Ko an gaya maka zan iya zama da irin ka ne?
Na yadda ni mayaudari ne, amma ina so ki sani ke da iyayenki makwaɗaita ne. Domin da ba ni da kuɗi ba yadda za a yi ke ki aure ni, ba yadda za a yi su kuma su aura min ke da ba ni da kuɗi.
Ah! Ni fa ba surutu na ce ka zo kaman ba. Tunda iyayena da ni makwaɗaita ne, shine sai na kawo maka takarda ka sallame ni in tafi gidan iyayena.
Ok, saki kike buƙata?
Eh.
To shikenan. Amma ina so ki sani cewa addinin Musulunci ya tanadar mana idan mace tana so mijinta ya sake ta, za ta aura masa wata matar ne, ko kuma ya yi lissafin duk abin da ya kashe tun daga nemanta har lokacin da ta buƙaci ya sake ta. Saboda haka idan kin shirya sai ki mun magana. Ina jiran ki. Umma, kin ji halin da na shiga yanzu. Yanzu haka ma a can unguwar Kurna na kama gida. A can nake haya yanzu. Sai kuma matsala ta biyu. Wallahi kullum cikin rikici muke tsakanina da Samira. Ta matsa mun kan cewa lallai lallai sai na sake ta.
Kin yi shiru Umma, baki ce komai ba. Umma.
Ka rufe min baki. In ba haka ba kuma zan tsine maka albarka. Dan bana buƙatar ƙara jin ka gaya min wata matsala da ta shafi tsakaninka kai da matarka.
Tsinuwa kuma Umma?
Kana mamaki ne? Ta ka bani guri.
Lafiya Samira, me za ki yi min?
Gwadawa dai nake yi yanda za a yi in kashe ka idan na zo kashe ka. In dai har ka ce ba za ka saki ni.
Yanzu Samira kina tunanin dan na ƙi na sake ki za ki iya kashe ni?
To ba gashi ka faɗa da bakinka ba. Ai dama Hausawa sun ce masu taurin kai ba sa daɗewa a duniya. To gara kawai a ƙare rayuwanka gaba ɗaya ma ka mutu kowa ya huta. Tun da ka ce ba za ka sake ni ba ka shiga uku wallahi. Kawai ka mutu ma hutan shi.
Anya ina tunanin wannan ba mahaukaciya suka caka mun ba kuwa?
Amma kin bani mamaki ƙawata. Ban taɓa tunanin haƙurinki ya kai rabin abin da Mubarak yake miki ba.
Ni kaina fa da kika ganni a nan, ban taɓa tsammanin akwai wani namiji a duniya da zai iya yaudara ta ba. Wannan ai wulaƙanci ne. Ji wulaƙantaccen gidan da Mubarak ya dawo da ni.
To ke yanzu wani mataki kika ɗauka? Ko shi kenan kin yi sacrificing kenan?
Wa? Ni? Ai wallahi ina nan ina kunna masa wuta. Ke ma kin san ba za ta taɓa yiwuwa ba. In zauna a haka? Ina nan ina kunna masa wutan da da kanshi zai ji ya gaji ya sallame ni.
To ai ke biki nemi hanyar rabuwa da shi ba. Yanzu fa zamanin nan duk masifar mace baya sa maza su sake ta. Akwai hanya mafi sauƙi na zamani da ya kamata ki bi ki rabu da alaƙaƙai.
An ga min wace hanya ce ƙawata?
Zo ki ji in gaya miki the easiest way. Yanzu ba a biye musu. Kika gani?
Ke wace irin mahaukaciya ce? Saboda tsabar baki da hankali?
Umma, yanzu da ƙyar na sa ta zo ta gaya miki, wai ta bata son a ce ta fiye ƙorafi. Kin ga gidan ne Umma?
Lallai.
Bai, Umma ba haka ba ne. Ni ɗauka nake ba wani abu ba ne na ɗan lokaci ne za mu kuma sai na zo na ga har mun yi kwana 5 kuma.
Iye? To, sannu miji daɗi. Kin zauna kenan dafi an fil amanatu da a zaman kurkuku? Wannan gida ga damuna ya rafto miki aka kabari huta? Sai dai a yafa miki ruwan ayatul kursiyu kawai a mai da ƙasa abin ne? To wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Kowa ya neman addu'a yana Allah ya rufa min asiri ya kai ki gidan sutura? An ɗibi kaya na alfarma an kai ki GRA, ya ɗauke ki yanzu ya kai ki ghetto area? A hayaniya almajirai ma kaɗai da 'ya'yan unguwa ba za su baki ki baccin safe ba? To ba zai yiwu ba, ko dai ya baki takardarki ko kuma ya mai da ke sabon gida. Wallahi tallahi ni ba zai zo ya yiwu kin fita daga cikin jar ƙasa ki koma jar ƙasa ba. Yaudara da ha'inci a cikin sunna ai ba yaudara.
Salamu alaikum.
Wa alaika salam.
Waye yaudara kuma na ji kuna magana yaudara?
Kalli nan.
Wai bawan Allah nan abin da zai mana kenan?
Waye?
Sirikinka.
Mubarak?
Ƙwarai kuwa. Yaudara ya zo mana da ita da ha'inci. Me ya yaudara da ha'inci? Wai ya ɗauke ta daga gidan da aka kai ta na amarci, wai ya kai ta cikin wata surƙuƙin unguwa.
Mubarak ɗin?
Ƙwarai kuwa. Yau har kwanan su 5. Saboda ita damo ce sarkin tawakkali da haƙuri. Ta nemi guri kawai ta zauna, ita gashi ta shiga aure. Aljanna take nema kawai sadida. Ka yi shiru.
Ke, Samira, me ya faru ne?
Halin da ake ciki ga shi nan kullum jiya yau.
Wai abin da nake so in gane abokina, bayan matsalar da kake da shi na rashin abin yi, kana da wata matsalar ne?
Rashin sana'a ba shi ne babbar matsalar da ta fi damuna a yanzu ba, illa halin da Samira ta sa ni a ciki da kuma rashin fahimta da nake ciki tsakanina da mahaifiyata shi ne babban abin da ya fi damuna a yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma ni kuwa akwai wata shawara da ban sani ba idan na baka ko za ka ɗauka. Amma na tabbata idan ka yi amfani da ita za ta kawo ƙarshen wannan matsalolin da kake fama da su.
Haba abokina, me zai hana? In dai har za ta zamo sanadiyyar fitata daga cikin wannan matsalar, me zai hana ni in ɗauka?
Ka saki Samira. Domin aurenta ne ya jefa ka halin da ka tsinci kanka kai da mahaifiyarka. Aurenta ne ya sa kake cikin damuwar rashin abin yi. Ka kuma idan ka saki ta, wannan masifa da kake fama da ita na kullum sai ka sake ta a gidanka, kaga ka zo ƙarshe kenan.
Sakin Samira ba shi ne babban matsalata ba, domin idan na sake ta a yanzu burina ya cika. Ta aure ni don kuɗi kuma ta guje ni a sanda ba ni da kuɗi. Ka ga na kasa jure jarabtar da Allah ya yi mini, kuma na yi masa butulci kenan a kan halin da nake ciki a yanzu.
Abokina, ka yi maganin matsalar da ka santa ba wai matsalar da baka santa ba. Sakin Samira shi zai kawo ƙarshen duk wannan matsalolin da kake ciki.
To shi kenan, zan duba in gani.
Wato na kira ka ne saboda wani abu kuma wanda ya ce tun kafin mu rabu dutse a hannun riga gara mu kawo ƙarshen zaman da Samira. Ina fatan ka fahimta.
Baba, me?
Kaga, ba fa na kira ka ne jayayya da ni da kai ba ne. So nake kawai ka saki Samira domin ƴata ba irin kalar da za ta zauna da talaka ba ce.
Kenan baba, zan saki Samira kamar yadda kuka buƙata. Amma ina nema nima duk abin da na kashe tun daga auren Samira zuwa yanzu. Ina roƙo nima a biya ni domin in samu in yi wani auren.
Haka za mu yi da kai?
Ba haka za a yi da ni ba baba. Addinin Musulunci ne ya tanada. Idan mace ta nemi saki a wajen mijinta, za ta biya shi duk abin da ya kashe na aurensa domin ya samu ya auro wata matar. Ba wai ni ne na faɗi haka ba.
Shi ke na ji. Za mu yi magana. Wannan ake cikin zan neme ki. Wato Murja, kin ji da yadda muka yi da yaran nan. Ni ina ganin al'amarin nan akwai wahala.
Da wuya? Haba malam. Ni ka san Allah? A gurinka ne kake ganin wahala. Ni a gurina shan ruwa ya fi karɓar takardarta sauƙi a gurina. Saboda me? Ya ba ta takardarta mana. Ya za ta zauna a gida ta zama ƙaramar bazawara? Ya batta da aure aka muna tsugunne, muna haɗa kafaɗa. Ko ita na tura, na san a guje za ta je ya tafo mata takardarta. Ta san duk hanyoyin da za ta bi da izza da wulaƙanci da takura da hana shi bacci da daddare. Dole ya rubuta ya bata da jan biro. Ta kawo min takarda gida.
Rasit ɗin shaida da yardar Allah.
Ni fa tuntuni ku nike tsoro, da tuni na karɓo takarda na labari bai kawo haka ba.
Yawwa, ka ji ba? Yarinya kin haifu. Kuma a wace doka ce dan mace ta ce ka bata sannan ya ce sai mun biya shi kuɗin sadakin da ya kashe da kayan lefe da komai? Daga ina? Ai wallahi ba zai yiwu ba, karɓar takarda abu ce mai sauƙi a wurina.
Kin ga yana kira.
Ɗauki. In ji wace hikaya ya zo da ita.
Samira, ina tunanin da haƙurin da kika yi har kika shigo cikin gidan nan, kin haƙura ne gaba ɗaya. Kin zo mu zauna ne mu yi zaman lafiya a tsakanina da ke.
Ai ana iya a tilasta jaki ya je bakin kogi, amma kuma babu wanda ya isa ya tarzaza shi ya sha ruwan kogin. Masifan da na yi maka a baya ba maka komai ba fa akan wanda zan maka shi a gaba.
Masifa kuma, Samira?
A haka na faɗa, ko baka ji ba ne? Ai tun da ka yadda ka ce za ka zauna da ni, masifa da bala'i ka dinga gani shi kenan a cikin gidan nan. In ko ka sake ni shi kenan.
Ok, to shikenan, ina jiran ki. Kar ki fasa, ki yi duk abin da kike ganin ya dace.
Ko? Haka ka ce?
Eh.
Eh, ina na gode maka. Haka yake. Haka yake. Haka ka ce ko? Haka ka ce ko?
Tambaya ta kike.
Haka ka ce?
Haka. Yaushe a gari? Kai ya kamata in yi ma wannan tambayar. A gani? Tun lokacin da aka yi bikin ka ban ƙara haɗuwa ko yake gaskiya ni ma bana nan, na ɗan yi yar tafiya ne.
Amma yaushe ka sai mota sabuwa haka ɗanɗan?
Mubarak kenan. Dama akwai abin da ya sa nake neman ka. Shiga mota mu je mu magana.
Mubarak, ina jin ka, me kace yake tafe da kai?
To yalla bai, dama na samu labarin wata gonar auduga ne a Mali. Shi ne nace to bara na garzayo ne ƙoƙari in same ka domin a san yadda za a yi a samu wannan auduga.
Ai sai in ce faɗa ta zuwa zama ke. Saboda dama audugar ta yanke mana yanzu, ba a samun ta sosai. Muna cikin buƙatar ta sosai.
Ni ma ganin haka ne yasa na ce bara in same ka domin a yi sauri a hanzarta a je a samu ta domin kada wasu kamfanonuwan su riga mu.
Ka san me zai faru? Aiki ya min yawa. Ina ganin kai zan wakilta a kai baka miliyan 50 in ya so ka je can Mali, duk abin da yake akwai ana iya kasancewa.
Amma yallaɓai, sai na ga kamar zuwanka yana da muhimmanci domin maganar kuɗi ake yi a hannu. Kuma ka san yawancin mutanen karkara ba su da wayewa ta banki sosai.
Haka ne, kar ka damu, idan ka je kamar na ce ne. Ai da kuɗi a hannu da kuma kuɗin a banki a wajen mai kasuwanci duk ɗaya ba bambanci. Sannan kuma ya daɗewa da muka yi da kai ana amince da kai. Sai ka tabbatar da cewa za ka iya zuwa a siyo har a shigo da ita ƙasa ba tare da an samu matsala ba.
To ba shi ba damuwa.
Allah ya ba mu sa'a.
Matsayinka a wajena ya wuce matsayin aboki fa. Ina ma kallon matsayin ɗan uwa ne na jini ko amini. Shine abin da nake so in gaya maka fa.
Wannan ai haka yake Mubarak, ba sai ma ka buɗe baki ka faɗa ba. Kowa a cikin garin nan ya san haka.
Sannan ina so in dama mu zauna da kai domin mu tattauna yadda al'amarin tafiya ta za ta kasance. Saboda in yi mu yi roshin kar wani kamfanin ya riga mu ko?
In Allah ya yarda ba za a samu kuskure ba. Ni duk wasu abubuwa daga gurina dai na gama haɗawa domin ci gaban wannan kasuwancin namu a kullum shi nake nema, ba wai ci bayansa ba.
Kuma Alhaji ya yi min transferring ɗin kuɗin da zan je zan yi tafiyar da su. So gobe sai mu je mu ciro su, in ya so sai mu tura musu gaba ɗaya.
Baka da matsala Mubarak, Allah ya kai mu goben.
Kwata! Kwata dan ubanka. Kwata. Dan ubanka, ka san baturan hanya har da dan rainin hankali za ku ce mana baka da kuɗi. Ta da iska, duk wanda ya motsa a cikin ku sai na kashe shi. Na ga kuyi bacci dan uwarku.
Ka ji duk abubuwan da suka faru da ni. Tun daga lokacin da aka yi bikina har yanzu hankalina bai kwanta ba. Kai in taƙaice maka, hatta duk wasu abubuwa da aka yi a cikin wannan bikin, Habu ne ya ɗauki nauyinsu.
Gaskiya na tausaya maka. Amma insha Allah zan yi ƙoƙari duk zan yi domin in ga na fitar da kai a cikin wannan damuwa.
Babu komai Salim, godiya nake yi sosai. Bayan Habu, babu wanda ya taimaka min a cikin wannan halin da nake ciki, sai kuma kai.
Ba ku kar ka damu. Mu je da Allah ina so ka ni in ga Alhaji.
Alhaji Mustapha kuma? Me za ka ce masa?
Ina son fara aiwatar da abin da nake so aiwatar a kanka domin ka fitar da kai a cikin wannan damuwa.
To shi kenan, ba damuwa.
Dan Allah ki ki mu aiki ba. Wallahi wani abu ne ya ke ki sa. Yanzu me labari? Me ke faruwa? Ban gane labarin ba.
Samira dai ta koma gidan Mubarak.
Eh? A ki Allah ba wasa. Sai ba kai ki kiran da kai a gidansa da gani ba gidan. Ta yaya zaki yi shi ne kuma gidansa?
Da gaske nake, bayan ka tafi shi ne Mubarak ya tafi gidan su ya je ya duba ta.
Kin ga ni ba na ganin Samira ƙarya take.
Wallahi da gaske nake. Ni fa ina tunanin Mubarak da asiri yake amfani a kansa. Kuma haka ba Haka ne nake tsammani.
Kin ga ni fa babu gudu babu ja da baya sai na ga abin da ya ture ku shi ne. Me abin yi yanzu?
Yanzu dai da ƙarfi ni na zama kuma na ce na ci gaba da ba ta shawara da saboda ta rabu da kullum mutum.
Hakan kin kin ni kuma bari in ƙara miki kuzurin da zaki ƙarfin gwiwa ta a wannan. Ni kuma babu wani buri da nake da shi a doron ƙasar nan wanda ya wuce na ga Mubarak ya saki Samira.
Haka da ba ka da matsala. Yanzu ka ci.
Amma ina jin kafin ya tafi da kai.
Yallaɓai, na zo ne akan matsalar da ta faru tsakanin kai da Mubarak.
A ce ni ka zo ne a matsayin wanda Mubarak ya turo domin ya goge laifin da ya aikata muku.
Ko kaɗan. Ba na zo ba ne don in roƙe ka ka mai da Mubarak a bakin aiki. Na zo ne in faɗa maka abin da fushi ya sa ka manta da shi.
Kaga, kai a tunaninka wani ha'inci ne Mubarak ya yi min wanda ban sani?
To gaskiya ni dai ban sani ba kuma ban da labari. Sannan kuma Mubarak ɗin da ka sani shi ne tun kafin ka zama mai kuɗi yallaɓai kuke tare da Mubarak. Babu irin halinsa wanda baka sani ba. Sannan ka sha ɗaukar maƙudan kuɗi ka ba wa Mubarak ya je maka oda ya kawo maka ba tare da ya cuce ka ko ƙwandala ba. Asali ma har fasfo ɗinka na banki Mubarak ya sani saboda irin mu'amalar da kuke tare da shi. To ba ku bai kamata a ce irin wannan abin ya zo ya gifta ba kuma har an sa fushi a ciki.
Kai ya kai ka san haka?
Ito, Mubarak ɗin shi ne ya faɗa min wannan maganar da nake gaya maka.
Na ji ka.
Ni dai abin da ya kawo ni kenan. Idan kana ganin akwai wata maslaha da za ka iya yi, to ya rage gare ka. Idan kuma babu, to ni dai na baka lafiya.
Samira, ki yi nazari sosai akan shawarar da na baki. Babu wata mafita a gare ki wacce ta wuce ki kai Mubarak gurin alkali ya baki takardarki.
Sadiya kenan. Shari'a saɓanin tunani. Sannan idan na ce zan yi shari'a da ni da Mubarak, ban san iya lokacin da zai ɗauka ba wurin jayayya da ni da shi akan siyasa ke.
To, wace hanya za ki bi?
Ke dai naki ki zuba min ido, amma saki ko yau sai ya sake ni, ba ma da wani nisa ba. Ko da Allah ki duba gidan nan, wai gidana ne nan kamana? Ha!
It's an insult.
Hai!
Wallahi Faruk, banda ina ganin girman ka, ina ganin mutuncinka, da ba ƙaramin saba muku zan yi ba da kuka zo min da wannan magana. Wato shine ka ɗauko min Salim ya zo, bai yi ba, shine ka sake zuwa ka je ka ɗauko ɗan ƴar uwata ka kawo saboda yana ganin girma na ina ganin nashi ko? To bari in gaya maka. Babu wanda za ka kawo gabana nan zo ya canza min ra'ayi. Ya zama dole ka ci gaba da zama da Farida. Babu abin da zai sa ka sake ta. Wallahi idan kuma ka ce za ka yi gaban kanka, to ka tabbata hakika cewa tsinuwa ce za ta raba tsakanina da
Inna lillahi wa inna. Umma, tsinuwa kuma? Me ya zafi haka? Wai me yake faruwa ne?
Gashi nan ka tambaye shi, ya san komai.
Dan Allah dan Annabi Umma, ki haƙuri. Ki yafe min. Ki yi min sassauci ko na fita daga halin da nake ciki a rayuwata.
Sassauci fa ka ce. Yo me aka fara da za a yi maka sassauci? Ai tukunna ma ba kaga komai ba tukunna, mu je zuba ni da kai za a ga wanda zai ci riba. Mu je zuwa.
Mubarak, wai me yake faruwa ne? Ka gaya min gaskiyar al'amarin nan. Me yake faruwa ne wai?
Halin da Sa'adatu take ciki ne yake damuna. Ce da raina da lafiya, ‘yar uwata tana cikin wani mawuyacin hali. Ina tsoro Allah zai kama ni da laifin wulaƙanta zumunci.
Wane irin hali Sa'adatun kuma take ciki?
Tun rasuwar mahaifiyarta ke fama da matsala. Waɗanda suke uba ɗaya su suke ƙoƙarin haike mata.
Haike mata kuma Umma? ‘Yan uwan nata?
Shekaran jiyan nan na samu labarin cewa wani ya shiga ɗakinta da daddare har sai da ya ji mata ciwo a fuska wajen ƙoƙarin yi mata fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma wace irin masifa ce?
Ina tunanin cewa Allah zai kama ni da laifi na wulaƙanta ‘yar ‘yar uwata.
Amma Umma, wane irin hukunci kika ɗauka?
Dalilin da ya sa na kira ka kenan. Ina so ka je Kaduna. Ka san duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, ka zo min da Sa'adatu garin nan.
To Sa'adatu, daga yau kin zama 'yar Kano.
Ai ni na fi kowa farin cikin hakan.
Ke gara in tambaye ki tun kafin mu bar nan. Kin san zuciyar kowa akwai abin da ta saba da shi. Gwara ki faɗa min.
Ni zuciyata bata damu da abin da ta saba da shi ba ya Mubarak. Ni dai kawai mu tafi, saboda abin da zan samu a wajen shi ya fi min.
Me za ki samu a Kano?
Wani abu ne da ya fi komai muhimmanci a rayuwata.
Menene ko wannan?
Ka bari nan gaba idan lokaci ya yi za ka gani.
To shi kenan, Allah ya sa mu ji alkhairi.
Gaskiya Sa'adatu, na ji daɗin dawowarki garin nan. Kuma insha Allahu duk abubuwan da suka faru, kuma in Allah da wani abu makamancin wannan ba zai ƙara faruwa ba, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki.
Umma, na ji daɗin dawowa ta gurinki da zama. Babu abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi.
Kai ma kuma ka yi ƙoƙari sosai wajen ba da gudunmawarka na dawowar Sa'adatu gidan nan. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin Umma, na gode sosai. Kuma insha Allahu zan ci gaba da bawa Sa'adatu duk wata gudunmuwa da za ta taimaka wa rayuwarta.
To, yanzu Sa'adatu sai ki zaɓi ɗaya a cikin biyu.
Kin ga dai zama haka ba zai yiwu ba. Ko dai a yi karatu ko kuma a yi aure.
Aiki uwa ce a gare ni, duka abin da kika zaɓa min zai fi.
Eto, gaskiya ne. Amma ni dai in ta tawa ce, to ina ganin gwara a fara karatu. Alabashi idan Allah ya kawo mijin, kin ga shi kenan sai a yi aure. Ko?
Allah sa haka shi ya fi alkhairi.
Yawwa, to madalla, haka nake so. Allah ya muku albarka.
Wa alaikas salam. Umma, ko gyaran bai yi ba ne na canza.
Dama akwai ranar da zan ga ɗaki na yayi kyau haka ya gyaru. Sa'adatu, tun da kika zo gidan nan kike hidima a gidan nan. Babu abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka miki da alkhairi.
Na gode sosai Umma, bari in je in ɗora girki.
A'a, dawo ki ci abinci. Ki bar ni zan je in ɗora girki. Tun safe ba kike aiki. Ki yi wannan, ki yi wannan, baki zauna kin huta ba. A'a, zauna ki ci abincin ki, kin ji ko? Ni kuma yanzu zan je in ɗora girki.
Umma, kar ki damu. Duk abin da zan miki bana gajiya da shi. Kuma ina yi ne don na samu lada kamar yadda zan yi wa mahaifiyata biyayya.
Allah ya miki albarka, kin ji ko? Allah ya ji kan mahaifiyarki, aiki miji na gari. Maza ki je ki ci abinci, kin ji?
Yayin Mubarak, sani da zuwa.
Yau sanninki. Yanzu nake shirin kiranki. Ashe dama haka kika iya girki haka?
Bayan baka ci ba ta ya ka san daɗin shi?
Ƙamshin wannan abincin kaɗai ya isar min da saƙon daɗinsa.
To na gode sosai da samun yabo haka. Dama na zo ne na taya ka hira.
Zan so a ce in ci gaba da cin daddaɗan wannan girki naki.
Zan fi kowa farin cikin hakan ya Mubarak, kuma kana da damar yin hakan.
Ba ni da damar yin haka Sa'adatu, saboda komai daren daɗewa dole mu rabu.
Ba na fatan rabuwa, saboda yin hakan zai haifar min da matsala babba.
Za mu rabu Sa'adatu, amma fa ba rabuwa ta har abada ba. Domin za mu ci gaba da yin zumunci tsakanina da ke, ko da bayan kin yi aure.
Ya Mubarak, me matsayina a gare ka?
‘Yar uwa ta jini wadda nake ɗaukar ta kamar ciki ɗaya muka fito.
A zuciyarka fa?
Babu abin da ya canza daga abin da na gaya miki. Amma me kike nufi? Baki bani amsa ba akan abin da na tambaye ki.
Ya Mubarak, wa za ka aura?
Samira mana. Baki santa ba ko? Amma ina tunanin Sa'adatu. Umma kin kira ni, amma kuma na ga kin yi shiru baki ce da ni komai ba.
Mubarak, na kirawo ka ne domin ina son in gaya maka wata magana, duk da dai ban san yadda za ka kalli abin ba. Mubarak, ina so ka auri Sa'adatu, domin yarinya mai ɗabi'u kyawawa da hali irin wannan bai kamata a ce ta fita daga cikin zuri'anmu ba. Ka yi shiru baka ce min komai ba.
Na ji Umma, amma ina so a bani ɗan lokaci kaɗan in yi shawara.
Umarni nake baka, ba shawara nake nema ba. Kuma na gaya maka ne domin tun yanzu ka fara shiri.
Amma kuma Umma.
Mubarak, idan har ni na haife ka, kuma mahaifiyarka ta asali, to wannan magana ta ƙare, za ka auri Sa'adatu, don haka ka ce ka fara shiri.
Sa'adatu, gama magana da Mubarak. Insha Allah nan ba da jimawa ba za a yi auren ku. Don haka yanzu sai ki je ki fara shiri.
Amma Umma, ya Mubarak ɗin ya amince kamar yadda kika amince?
Ba na buƙatar amincewarsa, domin shi ni na haife shi, ke nake buƙatar amincewarki.
Shi ma yana da hakkin yin haka, amma
Na riga na zartar da hukunci. Insha Allah za ki auri Mubarak. Don haka ki ce ki fara shirye-shirye.
Ni na san babu wanda ya haɗa wannan abun face Sa'adatu. Kuma zan ɗau mummunan mataki a kanta in har abin nan ya tabbata, in kafin ta kai ga haɗa ni da mahaifiyata. Anya kwa kin kalli kanki a madubi ma kuwa?
Me ya faru?
Gani na kin dage akan cewa lallai sai kin zama matata. Anya kwa kin san cewa ke mummuna ce?
Amma ka bani mamaki. A tunanina ko da wani ka gani zai tozarta ni sai inda ƙarfinka ya ƙare. Ashe mummunar fahimta ne maka?
To bari na faɗa miki, wallahi ko annoba ce za ta sauka a duk matan duniyan nan su ƙare, to wallahi wallahi ba zan aure ki ba. Sai dai ki je can ki nemi wani.
Shikenan, na gode. Ashe ƙarya kai min a baya na cewa za ka tsaya ka ingantar min da rayuwata? Sai ga shi lokaci ƙanƙani ka tozartar da zuciyata?
Ƙwarai kuwa, kuma zan ci gaba da ci miki mutunci har sai kin janye mummunan ƙudurin da kika zo da shi a kaina. Zan iya yin komai don rayuwarki ta tozarta. Kuma babu wata maƙaryaciya kamar ki. Ko baki san cewa na san fasikanci kuke yi da 'yan